كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين. خالدين لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم.
Ubangiji ta'ala ya ce innal ladzina kafaru, lalle waɗanda suka kafirta, wa matu wa hum kuffarun, har suka mutu alhali suna kan kafirci ba tare da Ubangiji ta'ala ya arzuta su da dawowa cikin musulunci ba, ba tare da sun dawo sun furta kalmar shahada ba, ula'ika alaihim la'anatullah, irin wannan la'antar Ubangiji ta'ala tana kansu, wal mala'ikati, da la'antar mutane, da la'antar mala'iku, wan nasi ajma'in, da kuma la'antar mutane gaba ɗaya. La'antar Allah madaukakin sarki nesantar da su daga rahama, nesanta su daga jin kai. La'antar mala'iku shine mummunar addu'a da su mala'ikun za su rinka musu. Haka idan an ce la'antar mutane ana nufin la'anta, wato mummunar addu'a da mutane za su rinka musu. An fahimta ko? Da wannan aya ce waɗansu malamai suka kafa hujja dangane da halaccin la'antar wanda ba mummuni ba, wato la'antar kafirai a jumlace. Mutum ya ce Allah wadaran kafirai, ko Allah tsinewa kafirai, ko Allah la'anci mushrikai ko mulhidai, ya halatta ko bai halatta ba? Suka ce ya halatta, domin an ce ulaika alaihim la'anatullahi wal mala'ikati wan nasi ajma'in. Amma abin da ake nufi da la'anul mu'ayyan, la'antar wani mutum sananne guda ɗaya. Ga wani kafiri sunan shi wane, ka ambace shi da sunan shi ka la'ance shi. Muƙaddara ga wani kafiri sunansa Bush, ka ambace shi da sunan shi ka la'ance shi, ya halatta ko bai halatta ba? In a cikin rububi ne, malamai duk sun yi ijma'i ya halatta. A cikin rububi, a cikin taro, bigiri ta'ayin, ba tare da ayyana sunan mutum ba. Amma ka ware wani mutum ka la'ance shi da sunan shi bai halatta ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har alqanut yayi kan waɗansu daga cikin kafirai, ya la'ance su, ya tsitsine musu a cikin sallah. Yana cikin yin haka din, Ubangiji ta'ala ya saukar da laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'azzibahum fa innahum zalimun. Aka hana shi la'antar su a cikin sallah. Amma a jumlace cikin taro ya halatta, amma ambata sunan mutum da sunan shi bai halatta ba. Saboda mai yiwuwa Ubangiji ya arzuta shi da kalmar shahada ya shiga musulunci. Ko haka zai gagara Ubangiji? Ba zai gagara Ubangiji ba. Ma zalika ala Allah bi aziz. Amma idan ka la'anta cikin taro, idan Ubangiji ta'ala ya kaddara cewa wane yana cikin wanda za su mutu akan kafirci kansa, idan Ubangiji ta'ala ya kaddara cewa wane yana cikin wanda za su yi kalmar shahada daga baya su dawo musulunci, kaga la'antar ka ba za ta shafe su ba. Shi yasa hatta cikin waɗanda manzon Allah ya bayyana sunan su ya la'ance su, akwai waɗanda daga baya sun yi kalmar shahada sun musulunta. Ina fatan kun fahimta. Kuma hadisin yana nan cikin Sahih Bukhari. Da haka ba shi halatta ambata sunan wani kafiri da sunan shi ka tsine masa albarka, bai halatta ba. Amma kafirai cikin taro cikin rububi ba tare da bayani ba, Allah la'ance su, Allah wadaran su, wannan ya halatta. Ina fatan kun fahimta. Misali mutum ya ce Allah ya halakar da Amerika, ya halatta ko bai halatta ba? Domin nan gurin ai kai ta ayi ne, ka ayyana gari. A cikin Amerika ba musulmai? A yanzu ma a ƙididdiga tun daga 11 September ƙididdiga ta nuna ba inda ake gaggawar shiga musulunci irin Amerika. To idan ka tsine wa ƙasar gaba ɗaya ka kai kuskure kenan. Domin idan ka tsine mata gaba ɗaya har musulmin cikin abin ya shafa, har waɗanda Ubangiji ta'ala ke sa, har waɗanda Ubangiji ta'ala ya kaddara mai yiwa nan da gobe da jibi da gata za su musulunta. Amma idan ka la'anci kafirai cikin rububi haka nan ba tare da ka bayyana suna, wannan ya halatta, ba sai ka ce dole wane ba, wane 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 da sauransu. Ina fata an fahimta. Tunda mun fahimci wannan zai mana sauƙi kuma mu fahimci mas'ala ta biyu, shine la'anul fasik. Ga wani mutum ya shahara da fasikanci, ko zina ko shan giya ko neman maza ko sata ko fashi da makami, sunansa wane, ta mu ambaci sunan shi mu la'ance shi. Ai tunda mun fahimci wancan, mun riga mun san wannan min babu aula.
In ya zanto ga wanda yake kafiri ne sirfan, an ce bai halatta mutum ya ambaci sunan shi ya la'ance shi ba, fasiki min babu aula, domin fasiki mummuni ne, mummuni ne mai ayyukan sabo, mai ayyukan barna, giya ko zina ko wani abu daban daga cikin ayyuka da muka lissafa, shi ma wannan bai halatta a la'ance shi ba. Ga wani mutum mai suna Abdullahi, ana masa laƙabi da Himar, ya kasance akan kawo shi wajen manzon Allah ya bugu da giya. Idan aka yi masa bulala rana sa shi giya a kawo shi, a yi masa bulala, sai wata rana an kawo shi, sai sahabbai suke cewa Allah la'ance shi, ya so nawa ana kawo shi wajen manzon Allah ana masa bulala. Sai manzon Allah ke cewa la takunu aunan lish-shaytani ala akhikum. A wata riwaya la tal'anuhu fa innahu yuhibbu Allah wa rasulahu. Taimaka shi dan akan dan uwanku. Shedan ya riga rinjaye shi ya aikin fasikanci, kuma kuka la'ance shi, ma'ana kun taimaka shedan kenan. Shedan ya ci nasara akan shi, amma kun ku jawo shi daga aikin barna kuma kuna, ina fata an fahimta. A wata ruwaya ya ce da su kada ku la'ance shi domin yana ƙaunar Allah, yana ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana duk da yana shan giya, amma yana ƙaunar Allah, yana ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana akwai ɓangare na imani tattare da shi, akwai ɓangare kuma na kasawa irin ta dan adam wanda yake aikin da yake mummuna kuma shi yana zaune gindin sa shi kuma. Ulaika alaihim la'natullahi wal mala'ikati wan nasi ajma'in. Wannan uwa ya tana ta zanni cewa ban faɗi kwanan wata ba. Ai yau Asabar kenan, 12 ga watan Ramadan shekara ta 1423 bayan hijira, 16 kuma ga watan 11 shekara ta 2002 miladiya. Haka ne ko? Ulaika alaihim la'natullahi wal mala'ikati wan nasi ajma'in khalidina fiha la yukhaffafu anhum al'azab wa la hum yunzarun. Khalidina fiha, suna masu dawwama, fiha a cikinta. Ita me? Ita wutar jahannama ko kuma ita la'anta? Domin in ka ce jahannama lamiri bai gabata ba, ba ambace ta ba a nan, ba ambace ta ba a baya. Amma idan ka ce la'anta, khalidina fiha, ma'ana suna masu dawwama cikin la'anta din kenan. Idan ka ce jahannama ko ka ce la'anta, duk dai ma'anar za ta koma ɗaya. Kullu ma'anan yulazim al-akhar. Domin in an ce ya dawwama cikin la'anta, ma'ana ya dawwama cikin wuta. Idan an ce ya dawwama cikin wuta, ma'ana ya dawwama yana tsinanne la'ananne. Duk dai ma'anar za ta zama ɗaya ne. Khalidina fiha la yukhaffafu anhum al'azabu, ba za a sassauta musu azaba ba a ranar tashin kiyama, wala hum yunzarun, ba kuma za a saurara musu ba, ba za a yi musu dako ko jira ba. Wa ilahukum ilahun wahid, wa ilahukum abin bautar ku, ilahun wahid shine abin bauta guda ɗaya, Allah wanda baya da abokin tarayya a sama ko a ƙasa. Wa huwa allazi fis samai ilahun wa fil ardi ilahun wa huwa al-hakim al-alim. La ilaha illa hu, ba abin bauta bisa ga cancanta sai shi. Ar-rahmanur rahim shine ar wa mai jin subhanahu wa ta'ala. Ya tabbata a cikin wani hadisi cewa ar-rahmanur rahim yana ɗaya daga wato la ilaha illa huwa ar-rahmanur wa ilahukum ilahun wahid, la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim yana cikin ismul azam. Ya tabbata kuma a cikin wani hadisi din manzon Allah ya ce ismullahi al-azam yana cikin surori guda uku, yana cikin suratul baqara, yana cikin ali Imran, yana kuma cikin suratul taha. Wani cikin magabata ya ce da na leka na lalubo sai na maimaitu a bakara da ali Imran da taha shine alhayyul qayyum. A cikin suratul baqara Allahu la ilaha illahu alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. A cikin suratul ali Imran alif lam mim Allahu la ilaha illahu alhayyul qayyum nazzala alayka alkitaba bil cikin suratul taha wa'anat alwujuhu lil hayyil qayyum wa qad khaba man hamala zulma. Da haka kenan da alhayyul qayyum wato ismullahi al'azam ne. Ta cikin hadisi wancan ya tabbata, cikin hadisi wannan ya tabbata. A wani hadisin daban ismullahi al'azam yana cikin faɗin mai addu'a lokacin da ya ce Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamd la ilaha illa ant al-mannan badi'a samawati wal ard ya zal jalali wal ikram. Ma'ana lafazin zal jalali wal ikram. To a cikin wanne za mu tabbatar, wanne za mu kore? Shine malamai suka ce tunda dai duk idan an bi sanadinsa hadisi ne ingantacce, to ka iya fassara kowane ɗaya cikin waɗannan a matsayin ismullahi al'azam ne, wanda in ka roki Allah da shi Allah zai ansa. In kai addu'a za a biya buƙatar addu'ar da ka roƙa, matuƙar ba a samu wani mane min al-mawani na ijaba ba. Domin ta iya wa ka cika sharuɗan karɓan addu'a amma a samu wani mani'i, wani abin da ke hana ansar addu'a, kamar yadda bayani zai zo nan gaba kila idan mun je kan wata aya.
Ina fata an fahimta. Wa ilahukum ilahun wahid, la ilaha illahu ar-rahmanur rahim.